To madalla, da fatan kuna tare da mu. To yayin da Kamala Harris da Donald Trump suke fafatawar neman shiga fadar White House, masu zaɓe a ranar 5 ga watan na Nuwamba za su kuma zaɓi 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattawa. Duk jam'iyyar da ta sami rinjaye a ɗaya daga cikin majalisun dokokin biyu, to za ta yi tasiri sosai a game da irin manufofin da wanda ya nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasar zai yi ko kuma za ta yi. Ga fasarar rahoton Catherine Gibson.
Talk to voters and make sure they're voting all the way down the ballots.
Donna West, wata 'yar gani kashenin Democrat, ba wai tana nema wa Kamala Harris ƙuri'un jama'a ne kaɗai daga garejin motarta da ke Nevada a Las Vegas ba. Ta ce tana kuma fafutukar ganin cewa Sanata Jacky Rosen ta jam'iyyar Democrats ta ci gaba da riƙe kujerarta a Majalisar Dattawan Amurka.
The more we can get out and talk to voters,
A yadda muke ci gaba da fita muna tattaunawa da masu zaɓe, a haka nake daɗa samun ƙwarin gwiwar cewa za mu tabbatar da sake zaɓen Jackie a Majalisar Dattawa sannan mu yi rinjaye.
Nevada ɗaya ce daga cikin jihohin Amurka da ake fafatawa mai zafi ta neman kujerun Majalisar Dattawa, wadda za ta raba gardama tsakanin ko jam'iyyar Democrats ko ta Republicans ne za su yi rinjaye a majalisar. Yanzu dai 'yan Democrats ne suke da rinjaye da 'yar rata kalilan da kujeru 51. Sam Brown da ke fafatawa da Rosen, wanda ya sami rauni a filin daga a Afghanistan, ya ce lokaci ya yi da za a sami canji a Washington.
Akwai batun tattalin arziki da ke buƙatar mu daidaita. Duba, akwai abubuwan da za mu iya yi, kama daga batun muhalli zuwa dokokinmu na makamashi. Akwai buƙatar mu fuskanci batun baƙin hauren da ke kan iyakarmu.
A jihar Texas, wadda bisa al'ada 'yan Republicans ne ke da ƙarfi, ƙuri'ar jin ra'ayoyin jama'a ta nuna fafatawa tsakanin ɗan takarar Democrats Colin Allred da abokin karawarsa na Republican Senator Ted Cruz. A muhawarar da suka yi a makon da ya gabata, Allred ya ƙalubalanci Cruz a game da hargitsin da aka yi a Majalisar Dokokin Amurka a ranar 6 ga watan Janairun 2021.
Wannan zaɓe haƙƙi ne da ya rataya a kansa. Ba zai yiwu mutum ya kasance mai kishin ƙasa ne a lokacin da ɓangaren sa ne ya yi nasara ba kawai.
Cruz ya mai da martani akan wannan batu.
Ba ku jin shi yana magana akan ƙungiyar Antifa da rikicin Black Lives Matter wanda ya sanadiyar kone-kone a birane a faɗin duniya.
Sannan a jihar Montana, ɗan takarar Democrat Senator Jon Tester yana fuskantar ƙalubale daga abokin karawarsa Tim Sheehy. A wurin babban taron jam'iyyar da aka yi a farkon shekarar nan, wani delegate na jam'iyyar ya ce mai yiwuwa masu zaɓe da dama a jihar za su zaɓi tsohon shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump, amma kuma za su bar ɗan Democrat ya ci gaba a kujerar a Majalisar Dattawa.
Senator Tester has
Sanata Tester ya yi mana ƙoƙari sosai a ɓangaren ƙudurorin dokar noma, kuma muna da tunani ba za mu manta ba.
Sai dai kuma a wurin babban taron jam'iyyar Republican, wakilai sun ce tarihin zaɓen Tester mai sassauci bai dace da jihar ba.
Tim Sheehy is a
Tim Sheehy tsohon soja ne na ƙwarai, shi gwarzon yaƙi ne, shi jami'in sojan ruwan dakarun Amurka na musamman ne.
Rinjaye a Majalisar Wakilan Amurka zai iya sauyawa daga jam'iyyar Republican zuwa jam'iyyar Democrat. A bana waɗanda suke riƙe da dukkanin kujerun majalisar 435 suna takara a zagaye na biyu.